To, yanzu sai misali na gaba, wato misali na uku na shi wannan sauti ko na shi wannan harafi, wato D ko D. Misali na uku ko kuma wuri na uku idda ikan kasance ina zuwa da wani nau'in sauti shine wurin da muke kira corrupt D, wato D ɗin ce amma canjinta, ai sautinta ya canja sakamakon haɗuwarta da wani harafi ko kuma wani wasali. Misali idan ta haɗu da harafin ya, shi wannan harafin ya ɗin ba wai ya ɗin za mu gani a rubuce ba. Mafi lokaci tana zuwa da spelling ko rubutun, tana zuwa da spelling ɗin U. Ga shi kamar yadda muka ba da misali, D ga U, to za a ji sautin nata ya canja, ya kasance ba D ba ce zalla, D ce da kuma U a haɗe. D U, D U, D U, D U. Ku faɗa ji. D U, D U, D U, D U, D, ba D U ba, D U, D U. An ji? D U. Misali a kalmomi irin wa'annan: duty, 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 duty. An ji? Duration, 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 duration. Duplicate, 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 duplicate. During, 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 during. To, za a ji sautin D ce da kuma ya a haɗe. Sannan za a ga dukkansu kusan suna da dukkan spelling ɗinsu akwai U, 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 ga shi nan ana iya gani a kowace kalma. An ji? Wannan kalmar duty, duty da muka faɗa, tunda mukan kalli fina-finai, musamman fina-finai irin na ƙasa Amurka, za mu ji wani lokacin su irin wannan kalmar ba sa faɗanta da irin wannan sautin. D da U ba sa faɗanta da irin wannan sautin, suna faɗanta ne a do, do. In su ne za su faɗi wannan kalmar sai su ce me? Za su ce do, duty, duty. Wannan T ɗin suna abin da ake kira typing, ita ma ta koma sautin ta kamar D. Idan muka zo kanta shi ma za mu yi bayani insha Allahu dalla dalla mu ga ya take kasancewa. Da haka su America duration, do, D, D, D da U ba sa hada da wani sauti na ya. Wannan turawan Ingila ne suke yin wannan, su ne suke cewa duty, wasu kuma sukan ce duty, sukan mata faɗar ja ita ma, amma ba kowane lokaci ba. Mafi lokaci D da U sautin ta yana zuwa D da sautin ya. Duty, duty, duration, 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 duplicate, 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 during, during, during da makamantansu. Da fatan an gane. Sai misali na gaba shine wuri na huɗu idda D takan kasance ta zama abin da ake kira silent, ma'ana ba a faɗarta. Wane lokaci ne? Shine yayin da ta kasance tsakanin wasu baƙaƙen, wasu baƙaƙe, ba wasu laba, baƙaƙe. Mafi lokaci ba wasu laba, baƙaƙe. Idan ta zo tsakanin baƙaƙe ba a faɗarta. To nan ɗin ma ya kasu zuwa A da B. Idan ta zo tsakanin wasu la'a, tsakanin baƙaƙe ba a faɗarta. Shine kaso na farko, shine kasan A ko A na farko da za mu fara gani, shine idan ta zo tsakanin baƙaƙe ba a faɗarta. Misali, handsome, ba handsome ba, handsome, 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 handsome. Stand still, Stand still, ba stand still ba. Stand still, stand still, stand still. Za a ji na tsallake sautin D ɗin, ban faɗa ba. Handwriting, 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 ba hand writing ba. Handwriting, handwriting. Grandmother, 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 ba grandmother ba ko grand mother ba kamar yadda wasu suke faɗa. Aha, yaushe ne takan zamanto silent, ma'ana ba a faɗarta? Shine yayin da ta zo tsakanin baƙaƙe. Misali, za a ga wannan N ce, baƙi ce, abin da ya zo gabanta kuma S ce, ita ma baƙi ce, da haka D ɗin tana tsakanin su. Ba lallai dole sai ya kasance kalma ɗaya ba, ko da kalmomin haɗa su aka yi, kamar wannan mafi guda wajen wannan misalin da muka kawo, za ga kamar compound words ne, kalmomi ne aka haɗa su. Duk da haɗa sun aka yi, haka hukuncin yake. Ba a faɗar wannan D ɗin, takan zamto silent yayin da muka tashi abin nan. Ba handsome ba, handsome. Stand still, stand still, stand still. Handwriting, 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 handwriting. Grandmother, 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 grandmother. Wato waɗannan su ne kaɗan daga cikin misalan irin yadda D idan ta zo tsakanin baƙaƙe takan rasa sautinta. Gashi nan na nuna muku da ta zo tsakanin wasu baƙaƙen ne, shi ne sa ta rasa sautinta. Sai B, kaso na gaba ko kaso na B, idda a nan ma tana rasa sauti, ma'ana ba a faɗata yayin da ta zo a ƙarshen kalma. Idan ta zo a ƙarshen kalma, nan ma ba a faɗata. Nan kuma saboda dama D tana cikin sautin da ake kira plosive sound, duk yayin da suka zo a ƙarshen kalma ba a jin sautinsu. Misali, hand, hand, hand. To ba zan ce d d d ɗin ba, ba zan yi releasing ɗin sound ɗin D ɗin ba a ƙarshe, sai dai in ce me? Hand, hand, hand. Bad, bad, bad. Ba zan ce bad d, d ba. Bad, bad. Ba za a ji sautin na saki sautin d ɗin ba. Mad, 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 mad. Shi ma haka, ba za a ji na saki sautin D ɗin ba. Sad, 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 sad. Shi ma ba za a ji an faɗi sautin D ɗin ba. Yaushe ne takan kasance takan rasa sauti? Shine idan ta zo a ƙarshen, ta zo a matsayin baƙi na ƙarshe a cikin kalma, ga kalma. Misali, wannan kalmar ya muka ce? Yawwa, aha, da kyau. Yes, hand, hand, hand. Aha, yes, bad, bad, bad. Wannan irin wannan a ɗin mun faɗe ta a baya. A, yes, bad, bad. Aha, mad, mad, mad. Aha, sad, sad, sad. To duk sanda ake magana, abin da ake kira magana haka, normal magana, gaskiya wayannan sautukan ba sa fitowa in dai ba so kake ka faɗi su ka fito da su dalla dalla ba. Wannan DD ɗin ba za a, sautin ba za a ji shi ya fito ba. To sai mu ƙara ɗan dawowa daga na uku zuwa na huɗu, mu ƙara duba mu ga me muka ce. Abinda muka ce shine akwai abin da ake kira corrupt D, wato sautin da D ɗin ce amma ta sami ƙarin ko ta gauraya da sautin wani baƙin. Misali, ya. Yaushe ne? Shine duk mafi lokacin da muka ga D ta zo da U a bayanta, spelling ɗin U a bayanta. Ya take kasancewa? D da kuma ya. Muka ce me?
Dew, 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 dew. Aha, aha. Da kyau. To, ga misalinmu. Aha. Duty, duty, duty. Duration, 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 duration. Duplicate, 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 duplicate. During, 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 during. Aha, aha. Yawwa. Aha. Yawwa, da kyau. Aha. Very good. Aha. Yawwa, da kyau, masha Allah. To, sai mu tafi na huɗu shi ma. Me muka ce kuma a nan? Shine lokacin da ita D ɗin takan rasa sautinta ga baki ɗaya. A ji ba a ji ta ba, amma ga ta a rubuce. A perfect pronunciation ko a received pronunciation, abin da ake kira RP. Yes, RP, received pronunciation. Wannan sautin suna rasa, wanda D sound tana rasa sautin ta yayin da ta kasance tsakanin wasula. Misali me? Handsome, handsome, handsome. Stand still, stand still, stand still. Za a ji ban faɗi D ɗin ba. Handwriting, handwriting, handwriting. Ban ce handwriting ba. Handwriting, handwriting. Grandmother, grandmother, grandmother da makamantansu. Sai kuma B, idda D takan rasa sauti yayin da ta zo a ƙarshe, a matsayin a ƙarshen a harafi na ƙarshe kalma. Misali yaya? Hand, very good. Bad, da kyau. Mad, sad. Ban ce hand, bad, mad, sad ba. Aha. Hand, bad, mad, sad. Za a ji D ta rasa sautinta. To, wannan shine abin da ya kawo mu a ƙarshen abubuwan da za mu iya faɗa akan wannan baƙi D. Mun ganta, mun ji sautinta, mun ga kuma guraren da take haɗuwa da wasu haruffa ko ta canza sauti, ko kuma ya kasance akwai sautin nata amma ya gurɓata da wani sautin da daban. Mun ga kuma guraren da ba a faɗata. Da haka sai a kiyaye duk sanda aka ga kalmomi makamantan irin wa'annan, aka ga baƙi irin wannan, irin wannan hukuncin ake ɗora shi a kai. Da fatan an gane, an fahimta, kuma za mu tara a aji na gaba mu ga wani saƙon kuma za mu ƙara zuwa da shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.